A yanzu ana cikin gab da shekara guda, amma Malam Dikko Radda in yanzu ya fito, yadda ka san talaka su janyo su, su maida su gidajensu, su ajiye su riƙa kallo, haka suke gani a wurin, domin da sun gani sun ga cewa wata rahama ce ta zo musu gare su, saboda irin fa'idodin da suke samu ko kuma abin da ake hange za a shimfiɗa musu.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan jibiya na.
To alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah subhanahu wataala yadda Allah ya nuna mana wannan lokaci na cika shekara guda da fara mulkin mai girma gwamna Malam Dikko Radda. Kuma alhamdulillah, kamar yadda muka gani, sai muka ƙara wa Allah godiya, domin idan Allah ya taimake ka a cikin tsari, Allah baka iko ka sauke wasu daga cikin alƙawuran da ka ɗauko, to godiya ce ga Allah. Kuma ba mu yi mamaki ba, domin tun daga lokacin da Malam Dikko Radda ya fara neman yaƙin neman zaɓe, abin da zai ce in Allah ya ba shi jama'a a taya shi da addu'a, Allah kama hannayen shi ya riƙo hannayen shi, kuma ya umarci jama'a su ci gaba da addu'a, abubuwan da ya ƙudurta a zuciyar shi Allah ba shi ikon aiwatarwa. To alhamdulillah, ashe idan muka ga nasarori suna tahiya, mun san cewa yadda ce daga Allah, Allah ya amshi addu'o'i, shi yasa addu'o'i ke tahiya, kuma mutane suna gamsuwa da abubuwan da ake yi. Ala haƙiƙa in ka dubi jihar Katsina ta ɓangarori daban-daban, tun daga abin da ya shafi talakan ƙasa da abin da ya shafi abubuwa wanda ake aiwatarwa don ginuwar ƙasa, ka dubi abubuwa wanda ake tsarawa don abin da zai shigo wa ƙasa, to za ka san cewa mu nan jihar Katsina sai mu ƙara wa Allah godiya bisa nasarorin da shi Malam Dikko Radda ya samu da al'ummar jihar Katsina ta samu, domin nasarorin nan ba nashi ba ne na shi kaɗai. Musamman muka ɗauki ɓangaren zaman lafiya, wanda shine ginshiƙin kowace irin rayuwa. In ba zaman lafiya, babu wata rayuwar da talaka zai fuskanta ko kuma 'yan ƙasa za su fuskanta su ci gaba da morar arzikin da Allah ya ba su ko kuma lahiyar da Allah ya ba su. To amma alhamdulillah, Malam Dikko Radda wannan abu shi ke cikin ran shi, ya zo da zuwan shi ya samu shawarwari daga masana da kuma haɗin kan 'yan ƙasa, aka kafa abubuwa daban-daban, wanda kuma abubuwan nan kamar yadda muka gani suna tafiya. Kuma ko ba komi, idan har al'umma suka gamsu suka ba da kansu, to ka san cewa an fara gini da tsare na abawa. Shi yasa aka ɗauki waɗannan mutane su shiga cikin ƙasa su taimaka a kare, su kare kansu, kuma jami'an tsaron da muke da su su ma su taimaka. To alhamdulillah, ganin abubuwan da ke faruwa yanzu, ala haƙiƙa banda godiya Allah babu wani abu ta wannan ɓangaren tsaro. In ka taho kan maganan tattalin arzikin ƙasa, kamar yadda na ce, kafaɗa da kafaɗa yake tafiya da tsaro. Babu yadda za a yi wani tattalin arzikin ƙasa da kowace ƙasa ya bunƙasa in ba an samu tsaro ba, kuma babu yadda za a yi a samu tsaro in ba tare da tattalin arzikin ƙasa ba. Idan mutane babu su da abin yi ko kuma babu wani abu da zai maintain rayuwarsu, to babu yadda za a ce za ka iya tsare su ko za ka iya kawo wata doka wadda za ta sa su zauna lafiya. To amma alhamdulillah, wannan tsaro da aka kawo, aka shigo da abubuwa daban-daban, to ya sa tattalin arzikin mutanen jihar Katsina ya ƙara bunƙasa, harkokin kasuwanci suna tafiya, wanda ina tabbatar maka idan Allah ya kai mu nan da wasu 'yan watanni aka yi sata abu na wannan damana, to arzikin da zai ɓullo cikin jihar nan sai Allah. Ma'ana yanzu akwai hanyoyi wuraren da ba a yi noma ba, kashi 10 cikin 100 ne kaɗai ba za a iya noma ba, kashi 90 ɗin za a iya noma shi. To daga wannan lokacin ga ita gwamnati ta yi tanadin taki, za ta ba da taki, ta yi tanadin ɗaukar su 'yan masu ba koyar da dabarun noma, wato su malaman gona, za a sai kuma iri a taimaka mutane cikin farashi mai sauƙi. To idan aka yi wannan abun nan da watan 'yan watanni, insha Allah za ga cewa arzikin al'ummar jihar Katsina ya bunƙasa, ya bunƙasa. Mun yi zamani da shugabanni, gwamnoni wanda muke tare da su kud da kud, kusan salon mulkin shi daidai yake da salon mulkin Malam Umaru.
Salon shi ne ya ɗauko na fuskantar duk abin da ke damun talaka. Yanzu Malam Dikko Raɗɗa, duk abin da za ka je ka yi, in ya ga abin nan ba zai amfani talaka ba, to ba zai ba shi goyon baya. To haka Malam Umar yake. Kuma wannan shine zahirin gaskiya na shugabanci. Kullum kada mu riƙa yin abu dan mu kanmu, mu riƙa yin shi dan talakawan da muke shugabanta, domin mandate ɗinsu ne muka ɗauko muke tafiyarwa, kuma daga ƙarshe su za mu maida. To shi yasa ga cewa a yanzu ana cikin gab da shekara guda, amma Malam Dikko Raɗɗa in yanzu zai fito, yadda ka san talaka su janyo su, su maida su gidajensu, su ajiye su riƙa kallo, haka suke gani a wurin, domin da sun gani sun ga cewa wata rahama ce ta zo musu gare su, saboda irin fa'idodin da suke samu ko kuma abin da ake hange za a shimfiɗa musu. Yadda yake tafiyar da mulkin shi, to haka shi ma Malam Dikko Umar Raɗɗa yake tafiyar da shugabancin shi na tunanin me talaka zai amfana. Talakawan nan dan su muka fito, kuma an zaga an gaya musu abubuwa daban-daban.
Yana ansa shawara idan kun bashi?
To ai wannan ta kawo mishi nasara. Yanzu nan ina tabbatar maka, yanzu nan ka je ka gano wani aiki da ya ba da, ka ɗauki ka mishi test, ka ce aikin da ka ba da na wuri kaza, ni na ga bulan nan ba shi ya kamata a sa ba, ko ana fenti ba irin wannan ba, ko kuma wani abu akwai alama akwai gyara a ciki ko akwai duba. Ina tabbatar maka kai mamaki, nan take yana gama karanta sannan ya sa a kira mishi kwamishinan da ke wani wuri ko famsar da ke wani wuri, ko kuma ya san darakta ya mu je na ba zai san inda za a, sai dai a ga an zame wurin nan daidai inda abin nan zai ɗauko test nan ya duba ya ga shin abin da kai ka mishi test gaskiya ne. In gaskiya ne, nan take zai ɗauki matakin gyara. In kuma abin ya fi ƙarfin ko kuma bai dace da yanayin da zai fita a wannan lokacin ma, to ina tabbatar maka ba a 24 hours bai nemi cikakken labari na abin da ke faruwa ba. To wanda kuma dama nauyin shugabancin da yake tattare da mu shine mu tsare amanar mutane. Don ba dalili ba ne ka ce ba kai kai ba, duk abin da aka yi na ba daidai ba kai kai, domin kake shugaba. To shi yasa Malam Dikko Umar Raɗɗa duk abin da ya ba da zai zaga ya gani da kanshi, kuma zai tabbatar da cewa specification ɗin da aka ba da na ai wannan abin shine ake yi. To wannan ya kawo tsakanin da Allah duk quality ɗin ayyukan da nan kwana-kwanan nan hukuma a jihar ta suka ba da gina makarantu, amma karewa ma jam'iyya ya sa ta je ta duba bishi waɗannan ayyuka. Kuma da inda aka je har ma shi mataimakin shugaban jam'iyya zai bugi bulo ko zai ga yanayin yadda structure ta gini take, a gane cewa wannan abu ba don kuma kuɗin al'umma ne. Idan abu a tsaya ba aka yi abin da ke dai kuma wani abin shi ya kware mai zan ka je ƙasashen waje za ka gini ya shekara 100, amma kamar yanzu aka yi shi. In aka kuma a yi modernizing ɗin zuwa wani abu daidai da structure ta wannan zamanin da shekara 100 ba mu ba ne, wasu ne. To in ana so a gyara shi zuwa kuma na yan shekara 100, za a zo a gyara shi kamar yau aka yi shi. To haka Malam Dikko Raɗɗa yake tafiyar da aikin shi.
Na'am, to daga ƙarshe wani kira za ka yi ga al'ummar jihar Katsina akan salon wannan shugabanci na gwamna, musamman yanzu da aka cika shekara ɗaya?
To alhamdulillah, kira na ga al'ummar jihar Katsina shine mu ci gaba da godiya ga Allah, ko mu ci gaba da kama mishi da addu'a kamar yadda aka saba, kuma kamar yadda yake kira cewa abubuwan nan da muke ciki ba abin da zai maganin su sai mu koma ga Allah, mu ci gaba da addu'a, Allah kawo mana sauƙin su ko kuma ya ɗauke mana su gaba ɗaya, musamman kan sha'anin tsaron nan wanda kamar yadda na ce shine tushiya ta duk wani arziki da zai iya samun ka, ko duk wani zaman lahiya da zai iya samun ka, ko duk wata walwala da za ka yi. Idan zaman lahiyan nan ya samu, to yana tabbatar maka arziki ya zo cikin jihar nan. Dama ita jihar Katsina Allah ya gina ta da arzikinta, Allah ya gina ta da mutane masu basira, Allah ya gina ta da mutane jajirtattu. To abin da ya mana cikas shine wannan rashin zaman lahiya, wanda in Allah ya ba mu shi, to yana tabbatar maka daga nan duk ban ce ma duniya ba, amma Najeriya na kaf za mu iya wadata su da abubuwan da ba kake tunani ko abubuwan da suke nema, tun daga nau'i na cimaka, nau'i na tattalin arzikin a ƙasa, nau'i na mutane masu fasaha, 'yan boko da sauran duk wani nau'i da ka san ɗan adam bil'adama yana rayuwa a kan shi. Saboda haka muna fata jama'a su taimaka da addu'a, Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma wannan ƙoƙari da shi mai girma Malam Dikko Raɗɗa yake yi, Allah ƙarfa mashi gwiwa ya ba shi cikakken lafiya, zai ci gaba da gudanar da ayyukan shi, da zai ci gaba da duba ayyukan da yake bayarwa, domin shugaba dole in ya ba da aiki sai yana duba yana ganin me ke gudana.
To alhamdulillah, kamar yadda mai girma special advisor ya yi bayanika, to mun ba abin da za yi mu Allah sai godiya, saboda Jihar Katsina Allah ya taimaki ta, ya wadata ta da jajirtaccen shugaba, gwamna adali mai tausayin talakawa, mai shiga cikin al'amuransu. Saboda yanayin da al'amuran nan suke tafiya a jiha, ai za ka fahimci cewa to lalle mutane sun gamsu, sun samu natsuwa da salon shagoranci da shugabanci na shi mai kashi mai girma Malam Dikko Umar Radda radiyallahu ta'ala anhu. Saboda misali in ka ɗauka sati ɗaya da ya wuce ko biyu, zan ce maka Allah ya kaddara ita kanta jam'iyyar APC da samun babban kamu wanda ta na shi kan shi tsohon gwamnan mu Barasa Ibrahim Shehu Shema, wanda ba komai ba ne ba illa ya gamsu da natsuwa da yanayin jagorancin shi mai girma gwamna ne har ta ba sha'awa to lalle lalle bare dawo cikin tafiyar nan domin ya kama a gina jihar nan. So irin su Barasa Ibrahim Shehu Shema ka ga sun shigo cikin irin wannan tafiya, to ka tabbatar da cewa to ta nan an riga an shirya mata, da gaske ake domin a gina jihar nan. To mu al'ummar jihar Katsina kiran da za mu yi shi ne su ci gaba da wannan gwamnati mai adalci mai albarka addu'a. Ubangiji Allah ya ba gwamna ikon sauke nauyi, Allah ya ƙara haɗa shi da abokan aiki na gari, Allah shi ƙara haɗa shi da mashawarta na gari, Allah ya kai Katsina mataki na gaba. Shi kan shi mai girma gwamnan da yake yin tsaye akan al'amuran talakawa da suka shahi ya shibanci lamarinsu, ai abu ne wanda za mu ce dama ba mai mamaki ba, kamar yadda wani ya faɗa, saboda mutum ne jajirtacce, mutum ne gogaggen ɗan siyasa, masanin aiki, kuma ɗan malamai ne, shi kan shi malami ne, ɗan sarauta ne, basaraken mutum ne. So don haka duk irin wannan abu wanda za a yi ba wanda ya san shi cike da bai zai san cewa to wannan abu zai ba shi mamaki, dama aiki ne aka kawo shi inda za a iya yin shi. To don haka muna roƙon al'ummar jihar Katsina su ci gaba da taya mu addu'a, Allah ya ba wannan gwamnati ta nasara, Allah ya taimaki gwamna, Allah ya shiga cikin al'amarin gwamna, Allah ya sa ko da yaushe mutanen jihar Katsina suka yi magana su ce to ƙara da aka yi. Saboda duk idan zaka zauna wuraren da mutane zaka suna manganu, zaka suna faɗin manganu ne masu kyau game da wannan gwamnati mai albarka. To kaga Allah ya baka iko kuma ya baka shugabanci, ya baka ikon katanta adalci da yin daidai. Ai shi kashi fowa cewa ce ta Ubangiji, ba wai ka ba ne, ba dabara ka kawo ce ba. So amma tunda Allah ya gaskiya ka tsarkake take, kullum ƙoƙarin ka za ka kama al'umma ci gaba da samun nasara a tahiyar su. To dan haka ma za ga Allah yana shiga cikin al'amarin ka, yana kawo maka ɗauki.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko